Ka san hanyar da za ka yi kai saving ɗin hoto a Facebook ko bidiyo ko wani message a Facebook wanda yana da matuƙar amfani a wajenka, kana so ka ƙara kallonsa bayan wani ɗan lokaci kaɗan? Abin da nake nufi a nan, wani lokacin za ka ga mutum yana Facebook zai haɗu da wani saƙo mai mahimmanci ko wani bidiyo mai mahimmanci wanda ya kamata ya dawo ya ƙara karanta wannan message ɗin, ko kuma ya dawo ya ƙara kallon wannan bidiyon, saboda bidiyon zai iya kasancewa mai amfani ne a wajensa, ko kuma akwai wani abin da zai ɗauka a wannan bidiyon. Amma za ka ga mutum sai dai yanda ya kalli wannan bidiyon sai dai ya barsa ba tare da ya ajiye wannan bidiyon ya dawo ya kalle ba. So yana kawo mana hanyar da za ka yi ka ajiye kowane kalan posting ko kuma kowane kalan bidiyo da ka gani a Facebook ka ga ya burge, ko kuma ko kana so idan ka kalli wannan bidiyon kana so ka je ka nuna abokananka ko wani mutum ka ce mai ga wani bidiyo da ake magana akan kaza domin shi ma ya kalla. So abin da za ka yi domin ajiye bidiyo ko saƙo ko kuma duk wani abu wanda kake so ka ajiye a cikin Facebook naka, abin da za ka yi, akwai wasu ɗan ɗigo guda uku a ƙasan posting wanda ga su nan ɗigo-ɗigon nan ƙwaya uku akan kowane posting na hoto ne ko kuma na bidiyo. Kana zuwa kana ɗan danna wannan ɗigon, zai kama wani zaɓi kamar haka. A saman nan za ka ga wajen da aka sa "Add this to your save video". Za ka ajiye shi a ɓangaren store naka na ajiye videos. So za ka danna kamar haka. Kana dannawa kamar haka, zai baka dama ka creating ɗin wajen da zaka ajiye. Ko dama baka yi creating ba, ka rubuta komai ba a nan wajen. Yanzu wannan bidiyon, yanzu in ka danna nan wajen, ko zaka iya rubuta kowane kalan alphabet ka sa shi a zaman sunan folder nakan da zaka na ajiye duk wani posting da ka gani, ko na bidiyo ko na hoto, direct a cikin shi WhatsApp ɗin nakan. So ko ma baka sa mai suna ba ma zai iya zama inda za ka yi kuma ka je ka kalli wannan bidiyon ko message ɗin da ka ajiye. Za ka zo ka danna waɗannan 'yan layukan guda uku na ɓangaren dama. Idan ka danna su, za ka ga wajen da aka sa save nan wajen kenan, shi za ka zo ka danna. Kana danna wajen da aka sa save, kun gani gashi nan bidiyon da muka yi saving gashi nan ya dawo wajen saving, ya zo ya ajiye kansa da kansa, ko in ce mun ajiye shi. Abin da za ka yi kuma domin ka ɗauki wannan bidiyon bayan ka kalla, kana so kuma ka cire shi daga cikin saving, za ka ƙara ganin wasu 'yan layuka guda uku can, ɗigo-ɗigo guda uku a ɓangaren dama, sai ka ƙara danna wannan ɗigo-ɗigon. Kana danna wannan ɗigo-ɗigon, za ka ga wajen da aka sa unsave. Gashi nan unsave kenan, ka sauke shi daga kan wannan saving ɗin da ka yi. Wannan shine a taƙaice yadda za ka yi ka yi saving ɗin hoton da ka gani ko posting ko na bidiyo ko na kuma menene a Facebook, kuma hanyar da za ka yi ka sauke shi. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe, kuma idan wannan bidiyon ya burge ka, kai liking, kai sharing ga sauran abokan.